Tana jin ta kamar irin akwai nauyi a bisa kanta nan ne. Na ce mata ta gwada mani gidanta, ta gwada mani wuri. Na ce mata to abin da nake so ta yi shine za ta yi decluttering, za ta fara da ɗakinta, ta hiddo kayanta, kayan da bata yi amfani da su ba na wata 6. Na ce a aje su guri guda. Kayan da take tunanin sun mata kaɗan, za ta rage ƙiba, ta maida ta saka su, aka aje su guri guda. Kayan da bata taɓa sawa ba da abubuwan da bata taɓa amfani da su ba, muka aje su guri guda. Kitchen, ta shiga falo, ta yi going through duka kayan 'ya'yanta da komi da komi. Ta ciccire wa'anda take ganin za ta iya ba 'yan uwanta, ta ciccire wanda za ta kai orphanage, ta ciccire wa'anda za ta ba da, ta ciccire wa'anda za ta saida. Ta ce ta yi matuƙan jin daɗi, kamar irin an cire mata ƙaya daga jikinta. Ta ce nauyin da take ji ya matuƙar ragewa sosai. Kayan nan da kuke ta ajiyewa kuke ganin wallahi za ku saka su, ƙarshen ta ba saka su za ku yi ba. Kayan da kuke ganin ba ku iya bada, kila ba ku taɓa amfani da su ba, za ku iya saida. A zana da matuƙar muhimmanci mu ba 'yan uwanmu, mu ba marayu, mu ba gidan marayu, mu ba tattaro kanku duka, kowa ya fito abin da bai amfani da shi. Ku rufe idon ku ku ba da, za ku ji daɗi in Allah ya. Za ku ji hatta iskar gidanku ta canza. Za ka ji kawai wani daɗi na shigar ka. Dan Allah mu ringa yin decluttering, mu ringa fidda abubuwa. Idan kun yi kuma ku gaya min yadda kuka ji. Assalamu alaikum everyone. To a kullum dai ina tuna mana mu kula da lafiyar ƙwaƙwalwarmu, mu nemi ilimin emotional intelligence, mu kuma nemi zaman lafiya da kwanciyar hankali a koda yaushe.